Lahi za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku ku yi zaune.
To, da farko dai sunana Hadiza Muhammad, wacce kuma aka wa inkiya da Hadizan Saima. A wannan fim ɗin na Wata Riga, na fito inna ne mahaifiyar Joda. Shine matakin da na taka a ciki.
To ya kika kalli labarin lokacin da script ɗin ya zo wajenki?
To, gaskiya Wata Riga labari ne mai kyau. Labari ne da ya shafi Fulani da manoma. Kuma wannan abu ne wanda yake sananne, akwai rikici irin wannan da su Fulani da kuma manoma. To, wannan shine kusan tushen labarin Wata Riga. Kuma alhamdulillah labari ya yi kyau domin duk wanda ya kalla na tabbatar zai ji daɗinsa domin ya zo da ma'ana mai ƙarfi a cikinsa.
To Wani saƙo za ki bai wa 'yan kallo?
Gaskiya. To, saƙo ga 'yan kallo shine su saurari fitowar Wata Riga. Na tabbatar tun daga tallan shi 'yan kallo za su san cewa ba ƙaramin aiki aka yi a Wata Riga ba. Kuma na tabbatar za su saurari fitowarsa domin su ga shin wai me ma ya faru a cikin Wata Riga ne, domin abubuwa da yawa sun faru a ciki wanda baki ba zai faɗe su ba, sai dai ido ya ba da labari.
To mun gode Hajiya.
Ni ma na gode, Ubangiji Allah ya siyar, Allah Ubangiji ya sa ya ɗaukaka, ya ɗaukaka, ya ɗaukaka mara adadi a duniya, kuma Allah ya sa wanda za su kalla su ji daɗin kallo, mu ma kamar yadda muke jin daɗi da nishaɗi a yayin da muke wannan aiki na Wata Riga.
Ni suna na Nura.
Tafiya ba sallah.
A wani mataki ka taka a wannan fim ɗin?
Na taka matakin light man, wato mai kula da ɓangaren haske.
Na Sadiq Sayaya.
Wanda aka fi sani Yawwa, wani mataki ka taka a wannan shirin?
da Sadiq Balala ba. Eh, a wannan fim mai suna Wata Riga ni assistant cameraman ne, ma'ana DOP kenan. Labarin gaskiya babban labari ne, saboda ko a labarin da ake yi na fim ɗin ƙauye gaskiya ban taɓa ganin irinsa ba. Sosai kam, dan labarin gaskiya ya yi kyau. Jaruman suna son shi, haka mu crew ɗin fim ɗin muna son shi gaskiya.
Wato ma'aikata kenan.
Eh, mu kenan ba ma'aikatan fim ɗin.
Wata riga ce ake mata barna, duk an kakkashe kafin aune. Ina makiyaya, ni launa ya kira ne. Ina kuke manoma, kuma na yi. Ina kiran ku ne domin Allah, kun ga zama lafiya jari ne.
Eto ni ce jaruman wannan fim ɗin. Sunana shine Joda a cikin wannan fim ɗin. Kuma wannan fim ɗin haƙiƙa ya matuƙar burge ni sosai saboda ina sha'awar waɗannan al'adun da ba naka ba ga cewa ana yin su.
To wato ke ba Fulani ba ce kenan?
Eto duk gida ne, Fulani ce ni.
To daga ɓangaren mahaifi ne ke Fulani ko kuma mahaifiya?
Ɓangaren mahaifiya.
Okay. To wani saƙo ke da shi ga masu kallon fina-finanmu?
Saƙona ga 'yan kallo shine kada su yadda a ba su labarin wannan fim ɗin. Da zaran ya fito su yi ƙoƙari su je su kalle shi, su ga irin rawar da na taka a ciki. Abin da zan iya cewa masu.
To Hafsa, ya kuke yi ku canja muryarku a cikin fim? Kamar yanzu na ga kin fito a Fulani kuma kin canja harshen ki zuwa harshen Fulani.
Kai jarumi ne, to ya kamata duk irin role ɗin da aka baka kai ƙoƙarin ka ga cewa ka cimma nasarar abin da ake nema a kai wannan shiri. Kuma a gaskiya harshe ka lanƙwasa shi a zuwa yaren Fulani ba ƙaramin abu ba ne, saboda wani ko nawa za a bashi ba zai iya ba. To ni ma gaskiya dai na tsinci kaina kawai ina yi kuma abin ya burge ni sosai.
Sunana Bilkisu Abdullahi.
Wanne mataki kika taka a wannan fim ɗin Wata Riga?
Ni ce Haɗeru a fim ɗin Wata Riga.
Haɗeru, me Haɗeru ta yi a cikin fim ɗin?
Na fito a matar kawu Mamu.
Ok, kawu Mamu?
To ya kika kalli labarin lokacin da script ɗin ya iske ki?
Wato da na karanta labarin da na gani, na ji labarin ya yi min matuƙar kyau sosai. Sannan kuma ba abin da ya fi burge ni kamar yadda ake tsara ya yi kyau sosai.
To kin taɓa yin wani fim da ya danganci Fulani ko kuma wannan shine na farko?
Gaskiya wannan shine na farko.
To a wani gari kuke yin shooting ɗin?
A garin Ringim.
Ringim a cikin garin a Jigawa?
A Jigawa, Ringim.
To wani ƙalubale kuka fuskanta daga fara aikin zuwa yanzu a matsayin ki ta jaruma?
Gaskiya ba wani ƙalubalen da na fuskanta.
Ke komai da kike buƙata a matsayin
Kada motocin ta ƙara minti 1 a gurin.
To wani saƙo za ki yi baiwa ga 'yan kallo?
Gaskiya saƙon da zan ba wa 'yan kallo shine su jira wannan shirin fim ɗin mai suna Wata Riga, saboda zai burge jama'a da dama.
To mun gode.
Ni ma ina
Wata riga. Wata riga. Bismillahi za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku ku yi zaune. Wata riga ce ake mata ɓarna, duk an karkashe kafin aune. Ina makiyaya.
Me sunan malamin?
Sunana Salisu Esfulani.
Wani mataki ka taka a wannan shirin mai suna Wata Riga?
Na taka matakin wani yautai, kanin baban ita jarumar fim kenan, Joda.
To ya kake ganin labarin?
Gaskiya lokacin da shi producer fim ɗin yake mun maganan fim ɗin, ni kaina ban ɗauka labarin ya kai haka ba, amma da na zo location sai na ga abubuwa yadda labarin yake tafiya da kuma yadda yake aikin. Gaskiya na ji daɗi sosai kuma abin ya burge ni. Kuma a matsayina na Bafulatani na ji daɗi an bunƙasa al'adar mu da rayuwar mu Fulani. Gaskiya na ji daɗi sosai.
To sannan wani ƙalubale ka fuskanta daga fara labarin zuwa yanzu?
Gaskiya ban samu wata ƙalubale ba, saboda asalin mai fim ɗin shi abokina ne, producer kuma ƙanina ne, saboda haka daraktan mutumina ne, ban samu wata matsala ba gaskiya. Na ji daɗi dan da nan ne ma zan je gida na dawo sun bani na je na yi kwana 2 na dawo. To kaga ba zan ce na samu matsala da su ba gaskiya.
To kana jin Fulatanci ne yasa suka yi casting ɗinka ko kuma baka ji ko cancanta ne a role ɗin?
To gaskiya dai wannan sai da tambayi producer saboda shi ne ya kira ni haka.
To wani saƙo za ka ba wa 'yan kallo da shi kansa mai fim ɗin da kuma wanda kuka yi aiki da su?
Gaskiya dai na ji daɗin aiki da kowa, kuma ina yi wa 'yan kallo albishir su saurara su ga abin mamaki, don wani fim ne wanda ya zo da wani abu daban. Gaskiya ba na jin an taɓa fim irin wannan inda su da aka fa duniyar fim na Hausa ne a gani na a sai na ba kuma dan ina ciki ba. So ina albishir ga 'yan kallo su saurara, insha Allah za su ga wani abu sabo.
Sunana Asiya Aliyu. Abin da zan ce da masu kallo, su yi hanzari su nemi wannan daɗin fim saboda yana da nishaɗi sosai a cikinsa.
Ke Fulani ce?
A'a, ni ba Fulani ba ce.
Ke a wani gari kike?
Ni ba Katsina ce.
Ok. To a wani gari kuke wannan fim ɗin?
Muna yin fim ne a Ringim, ƙaramar hukumar Jigawa. Muna a Rigar Riniyar.
To tun da aka fara fim ɗin akwai wata matsala da kika fuskanta?
A'a, ban fuskanci wata matsala ba gaskiya, saboda wannan fim ana zaman lafiya a ciki.
Sunana Ado Baffa.
Wani mataki ka taka a wannan shiri?
Ni ne walfaya.
Assalamu alaikum. Sunana Mustapha Hussein, wanda aka fi sani da Musti Fashion.
A wani mataki ka taka a wagga fim ɗin?
To matakin da na taka a wannan fim ɗin shine continuity 2, saboda mu biyu ne muke continuity, akwai 1 sannan ni ne nake 2.
Okay, set. Rolling. Action.
Joda. Boni.
Sallau take one.
To fari. Fari.
Sunana Naziru Awal, wanda aka fi sani da Naziru Ɗan Hajiya. Ai gaskiya a cikin wannan fim ɗin na Wata Riga, ni ne mai shirya, wato producer. Gaskiya a duk lokacin da ka tashi za ka yi fim irin wannan, dole sai ka haɗu da ƙalubale iri-iri. Ba zai yi wuya a ce ka samu nasara irin wannan fim mai girma, mai jama'a, mai wahala, a ce ba ka haɗu da ƙalubale ba. Na farko dai a Kano na so na yi wannan shooting ɗin. Na dinga going through saboda ina son changing na locations. Na san zan samu irin wannan gurin a Kano, but amma sai tunanina ya fara bani cewa in bar Kano mana in tafi Jigawa, saboda maybe abin da nake nema akwai shi a Jigawa, kuma na je na samu a Jigawa. Kuma da na je Jigawan, Allah ya taimake ni na samu wani gari Riniyal a cikin Ringim, kuma na yi camping a nan Ringim, nan muke kwana. Kuma ina farin ciki yadda masarautar Ringim ta bani haɗin kai da kuma su Fulanin da na same su a garin nasu. Sannan a lokacin da za ka zo kana buƙatar shanunsu, kuma shanunsu in gari ya waye sukan tafi kiwo, su kaga dole za ka zauna ku yi wani tsari tsakaninka da su, ka hana shanun nan nasu tafiya kiwo. Sannan idan ka tashi kana buƙatan ka ga an yi hijira, sai ka ɗibo mutane ka tara su da shanunsu da abubuwan da ya danganci yanda suke yi. Wasu abubuwan ma bayan research ɗin da kai kafin ka yi rubutun, marubucin ya yi kafin ya yi rubutun, kai ma da ka zo location ɗin wani abun in za ka yi sai ka tambaya. Saboda me? Saboda za a iya samun bambanci ko yaya ne. Saboda misali wasu Fulanin a Kano suke, da su muka so mu yi aiki, muka kuma dawo Ringim, muka je har wani gari shi Riniyal. So gaskiya haɗin kan da na samu a wajensu su ma ba abin da zan ce sai godiya, especially masarauta Abba Sayyadi ɗan sarkin Ringim da shi kansa Barde da dai sauransu, sun ba mu haɗin kai wanda ba na tsammanin zan same shi. Eh, gaskiya wannan kamfani na Halifa Investment ta yi ƙoƙari, because idan ka duba irin abin da yake faruwa ne in real life, za ga akan samu tangarɗa tsakanin manoma da su kansu Fulani kuma kan harkar gona. So saboda haka matsayinka na filmmaker, ya za ka ɗauko wannan problem ɗin ka kawo possible solution ko kuma ka kawo wata hanya da zai sa wannan abin kar su dinga faruwa. Don ko lokacin da na zo garin na samu cewa irin abin da na zo na yi ma ya faru sati 2 da ya wuce ba. So kaga abin da yake faruwa ne ka zo ka yi shi, sai ka ɗauko soyayya ka ƙulla tsakaninsu tun ba a san a yi wannan auratayyar har aka zo aka same ta. To daga nan ka san za ka dinga samun zaman lafiya a tsakaninsu, kuma wasu abubuwan da idan sun taso ba za a yanke hukunci ba tare da an yi bincike ba. Ya saƙona na ƙarshe ga 'yan kallo shine su zauna su kalli wannan fim ɗin na Wata Riga cikin tsanaki, saboda na tabbatar da abin da za ka yi za a iya samun kuskure, sannan za a iya yaba maka a wani ɓangaren. So duk inda aka ga kuskure aka ba mu, za mu karɓe shi, gaba za mu gyara. Duk inda kuma muka yi ƙoƙari aka yaba mana, za mu ƙara ƙoƙari a kai. So ina godiya a gare ku da kuka ba mu haɗin kai. Ni naku Naziru Awal, wanda aka fi sani da Naziru Ɗan Hajiya. Ku sha kallo lafiya.
Ɗan kunama. Salamu alaikum. Sunana Baballa. Alhamdulillahi ala kulli halin. Ga na wannan location a garin Ringim, Jigawa State, na wannan fim da muke ɗauka na suna Wata Riga.
Wanda wani labari ne za a iya cewa isa kamar abinda Bahaushe zai ce labari ne na kusan kamar gaske, labari ne da yake faruwa a zahirance, labari ne na wani zubin za a ga makiyaya wa shanunsu sun shiga gonakin mutane sun ci musu shuka. Wani zubin laifin makiyayan ne, amma kuma wani zubin ba laifin makiyayan ba ne, shanun ne sukan saki hanya su je su ci wannan shukar na manoma, wanda idan manomi ya gani hakan kan jawo matsala, ya jawo an samu asarar rayuka da sauransu. To wannan fim ya kawo da wasu 'yan amma wanda ake cewa nuni cikin nishaɗi, kuma na taka rawa wani role ne da ake kira Sallau, wanda yana daga cikin ƙashin bayan da ya kawo wata matsala tsakanin makiyayan da masu noma, manoma, wanda shi kansa daga ƙarshe rawar da ya taka takan zo daga baya ta dame shi saboda wasu abubuwa da suka biyo baya, wanda har daga baya ya zauna ya ringa tunanin cewa da ya san abin nan zai faru da wata hanya ya bi. Saboda haka gaskiya na ji daɗi da na kasance cikin wannan shiri na Wata Ruga, domin ko babu komai ya zamanto kana cikin wani abu da watakila zai kai ga hankalin al'umma ko ya jawo hankalin al'umma.
Sunana Nasir Bello Sani, amma an fi sani na da Nasir Naba.
To, ya ka kalli wannan fim ɗin shi Wata Riga?
Eh, wannan fim ɗin mai suna Wata Riga, ba ma ni kaɗai ba, kowa da yake a cikin wannan aikin da 'yan garin ma suna jin daɗin wannan fim ɗin. Domin fim ne wanda yake ake yin sa akan abubuwan da suke faruwa live a cikin al'umma a kowane gari ma, da yake rikici ne tsakanin Fulani da manoma kai da makiyaya. Kuma wannan rikici ne wanda yake faruwa a kowane gari, domin duk wanda ya kalli fim ɗin zai ga kamar da garinsu ake yi, don a garinsu ma yana faruwa. So yana da daɗi sosai.
To me saƙonka ga 'yan kallo?
Saƙona ga 'yan kallo shine duk wanda yake ɗaya daga cikin wa'annan, ko manoma ko makiyaya, ya kamata ya fahimta ya san cewa duk ɗaya suke. Domin menene? Za ka iya yin noma a kowane hali da kake ciki, kuma za ka iya kiwo. Don kai ɗan adam ne, tunda ba wai wasu mutane ne na musamman da aka zaɓa sai lallai su za su yi noma ko kuma su za su yi kiwo ba. To saƙo a ciki shine ka yadda mutane duk 'yan uwa ne, tare tare kuke, ku yadda cewar aiki ɗaya kuke yi, neman abinci kuke yi, kuma Allah zai ba ku.
To mun gode Nasir Naba.
Na gode ni ma.
Bismillahi za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku ku yi zaune. Wata riga ce ake mata ɓarna.
Action!
Duk an karkashe kafin aune. Ina makiyaya, ni nauna ya kira ne. Ina kuke manoma, kuma na yi kira ne. Ina kiran ku ne domin Allah, kun ga zama lafiya jari ne. In kar ku yi faɗa ku ƙaunaci juna, ku wannan shi alkhairi ne. Ina kuke manoma, noma shi alkhairi ne. In kun noma ya zamo kun kare amfanin gona kima ne. Kuma makiyaya ku ji tsoron Allah, kiwo alkhairi ne. Ban ce kar ku yo kiwo ba, amma ina jan kunne. A kula da dukiya ta mutane, ya zamo kada a yi barna kan shuka ta mutane. Dukkan mu kun ga yan uwa juna ne, wata rana sai mu zauna tare. Wata rana ɗan manomi na san ƴar Fulani za su zauna tare. Akwai zama tsakani tare, a yi soyayya a zauna tare, har a yi aure a zauna tare. Wata rana kaga 'ya'ya sun jere, a zauna lafiya Fulani.
Bismillahi za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku ku yi zaune. Wata riga ce ake mata ɓarna, duk an karkashe kafin aune. Ina makiyaya, ina na yi kira ne, ina kuke manoma, kuma na yi kira ne. Ina kiran ku ne domin Allah, kun ga zama lafiya jari ne. In kar ku yi faɗa ku ƙaunaci juna, ku wannan shi alkhairi ne. Ina kuke manoma, noma shi alkhairi ne. In kun noma ya zamo kun kare amfanin gona kima ne. In kuma makiyaya ku ji tsoron Allah, kiwo alkhairi ne. Ban ce kar ku yo kiwo ba, amma ina jan kunne.